Quality.
Hajiya Rahila Collection, gashi sabo. Kantin atamfa da takalma, ku ba shiga.
Batu ake na takalman mata da cakunkuna na 'yan birni, 'yan ƙwalisa, dogayen riguna, mayafai na zamani. Sunana Baban Nura. Duk wannan kaya da na ambata, idan kana so ka samu ingantattu kuma masu kyau da quality, sai aka tafaran kantin Hajiya Rahila Collection. Sabon kanti ne da aka buɗe shi da yake makare da wa'annan kayayyaki da na ambata. Kuma muna harkar online, ku sai kayan mu mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Adireshin mu muna nan a Mai Dan Wake Plaza, Rijiyar Lemo, titin 'yan Babura, kanti mai lamba 14 a Kanon Dabo, Nigeria. A kira wannan lambobi domin kasuwan ka ta.
Shirya tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu fari yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data taƙi.
CV na nake so in tura. Kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka?
Ba damuwa. Ku yi searching, za ku ga Makama, sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 kun ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga service bai da ƙarfi anan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS.
Mu yi mu'amala da YBS Data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi kamar haka.
Ni ne boka, ni ne boka, mugun boka, mugun boka. Ni ne boka, ni ne boka, mugun boka, mugun boka.
Yayana, ka tashi mana.
A Mashkur, mene ne wai?
Ka san yanzu ƙarfe nawa ne kuwa? Nawa ne kuwa? Ƙarfe 4 fa da yamma.
Ƙarfe nawa eh, Mashkur? Ƙarfe nawa yanzu ɗin?
4 da yamma.
Mene?
4:30 fa.
4:30 yanzu.
Yaya na huɗu da rabi yanzu.
Gaskiya na yi bacci, gaskiya kula ne.
Lallai yau gaskiya ka yi bacci.
Amma ina za ka je da ka zo kana ta tashi na ina bacci?
Yau zan je Islamiyya ne, za mu yi hutu.
Ok, to shikenan, a dawo lafiya ka ji.
Nake so in tashi.
Gaskiya to ka je kai sallah yau ba kai sallah ƙarfe 4 ba.
Insha Allah zan tashi ka dawo.
Za ka tashi.
Kuma ana baka takardar nan ka zo ka dawo ka tsaya ko ina. Za ka tsaya ko ina ana baku takardar nan. Gaskiya ne, gaskiya na sha bacci tun gun 2 har 4:30 gaskiya na yi bacci bari tashin su je in sallar ba ma yana nuna kamar wannan ba zan dawo in zauna a cikin ta.
Mugun boka idan ka ji gungumi. To da labari. Gani na zo lafiya kuwa kake kira na?
An samu wannan yaron da nake ta bincike a kan shi wanda na ce maka in aka kashe shi aka samu jinin shi shine zai ƙara min ƙarfin iko na a sanna a kowace nahiya na duniya.
A ina kuwa mugun boka? Eh, a ina kuwa?
Yayin da na cilla wannan dutsen sai ta faɗa gidan, shine shi kuma yaron garin karambanin shi kawai ya je ɗauka.
Yanzu to me za a yi? Eh, mugun boka, me za a yi?
Ka san da yadda za a yi ka shiga jikinsu har ka samu ka ɗauko min wannan yaron a wannan gidan.
Kuma kuwa mai gida, ka tabbatar kamar wannan yaron ya zo gunka. Ni Kamal na maka alƙawari sai na kawo ma wannan yaron. Ka ji ko mai gida, na maka alƙawari.
Har yanzu bai canza kala ba. Ina ganin lafiya ƙalau tunda dama Baba ya ce min in dai gold ɗin ya canza kala to akwai masifar da za ta faru kenan, shi ya saka ya canza kala kuma bai canza ba. Ina ganin babu wata matsala, ba wata matsala, tabbas ba wata matsala tunda har ko gold ɗin bai canza ba babu wata matsala. Allah ka sake kare mu daga dukkanin shaiɗanu, Allah na roƙe ka ƙara tsare ni. Ai gold ɗin nan ga nan yanda dai yake haka yake, babu wata matsala. Allah na gode ma, Allah na gode, kai ne abin godiya Allah.
Yanzu dole in je wannan gidan saboda in kama wannan yaron. Ina dole in je yanzu. Ina yanzu yaro ka shiga uku, dole in samo ka. Yanzu mai gida yana neman ka. Yanzu nan zan je gidan in kama wannan yaron. Ka shiga uku, ka shiga uku. Bari in je yanzun nan in nemo wannan yaron. Ka shiga uku.
A'a, ba shi kawai ka dawo kenan.
Na dawo.
To da fatan dai ka yi ƙoƙari a islamiyyar nan ta ko? Dai ka yi ƙoƙari, ba wai ga takardun gani ba, ka yi dai ƙoƙari ko? Na nawa ka zuwa islamiyya? Faɗa min dai tukun da bakin ka.
Ka duba mana.
A faɗa min. Na nawa ka zo? Ba kai ƙoƙari ba kenan, ba kai abin arziki ba kenan. Na 10? Da ko na karya ka, na rantse da Allah ka zo na 10. Ai kuma maka taimaka zo na biyu ko uku na ji daɗi. Ba ka faɗa min nawa ka zo ba? Faɗa, ina so in gani sani ne, faɗa min.
Na uku. Kawai ka duba.
Rage na ɗaya ka zo kenan, sai sake ce mun na 10 ko ɗan banza. Ai ko akwai kyauta, ka zo na ɗaya akwai kyauta. Tashi mu je ciki, ai ko zan baka kyautar zuwa na ɗaya ne, tashi mu je.